Uwa, kar ka je lahira da mutuncin wani. Kar ka rinka zagin wani a bisa dalili da ba na shari'a ba. Kar ka rinka yi ma wani sharri saboda kawai kana ƙiyayya da shi. Kar ka jefi wani da irin abin da baka so a jefe ka. Idan aka yi ma mutum rauni na jiki yana warkewa, amma akwai raunin da idan aka yi ma mutum da harshe sai dai wutan jahannama ta raba tsakani. A ran da za a ɗibi sallanka da azuminka a biya wanda ka zage shi, a ɗibi sallanka da azuminka a biya wanda kai ma sharri, kai ma ƙazafi. A ƙarshe a ɗauki mutum a jefa shi a gidan wuta, kamar yadda hadisin Imamu Muslim ya tabbatar mana. Don haka ɗan uwa, kar ka kuskura harshe kai ka abin da aka yi maka saboda ni'ima, kuma a ce ka je gaban Allah an tsare mutum kuma za a yi masa azaba. Mu kiyaye harsunanmu. Daga cikin abubuwan da Allah ya ba mu a ni'ima amma suke zama uquba a gare mu akwai harshe. Harshe ni'ima ne, da shi ake ambaton Allah, ana kasuwanci da shi, ana sulhu tsakanin mutane biyu da suka samu saɓani a samu lada, sannan kuma abu ne wanda hatta ake cinikayya da shi a samu amfani ta duniya. Tare da haka hadisin Imamu Ahmad, Allah ya ƙara yadda a gare shi, aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa menene abin da mafi yawan mutane za su shiga aljanna sanadiyansa? Ya ce babu abin da zai shigar da mutane mafi yawa gidan aljanna kamar wato kyawawan ɗabi'u da tsoron Allah. Aka ce to gidan wuta fa, Allah ka tsare mu. Ya ce babu abin da zai shigar da mafi yawan mutane gidan wuta kamar abin da harshensu yake girban musu da kuma abin da al'auransu suke aikatawa da shi na alfasha. Wannan ke nuna duk wanda bai kiyaye harshe ba, al'auran shi ma ba lallai iya kiyaye shi ba.